Ɗage sauraron ƙarar da wasu gwamnoni suka shigar da gwamnatin tarayya kan canza fasalin kuɗi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman Majalisar Zartarwa ta Tarayyar Najeriya a yau Laraba. Ƙungiyar Dattawan Arewa NEF ta siffanta sauya fasalin Naira a matsayin babban matakin rushewar jam'iyyar APC a Najeriya. Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA ta karɓi baƙuncin 'yan Najeriya 150 da aka dawo da su daga Jamhuriyar Nijar. Kanin labaran kenan ku saurara da fari, yanzu kuma da cikakkun labaran tare da ni Amina Tar Muhammad Ruskuwa. A yau muna Talata 25 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 miladiya. Kotun Ƙoli ta ɗage sauraron ƙarar da wasu gwamnoni suka shigar na ƙalubalantar manufar sauya fasalin Naira na Babban Bankin Najeriya CBN zuwa ranar Laraba 22 ga watan Fabrairu. Tun da farko dai CBN ya sanya ranar 31 ga watan Janairu a matsayin wa'adin da za a daina amfani da tsoffin takardun kuɗi, amma ya tsawaita sakamakon matsin lamba daga 'yan Najeriya. Ranar 10 ga watan Fabrairu jihohin Kogi, Kaduna da Zamfara sun garzaya kotun ƙoli suna neman a hana CBN ɗabbaka dokar. Kotun ta umarci CBN da ya janye hukuncin da ta yanke na sauraron ƙara a yau 15 ga watan Fabrairu, amma kotun ƙoli ta ɗage kan wa'adin, inda ta ce a ranar Talata babu buƙatar wani ƙarin wa'adi. A zaman da ake yi a yau Laraba, kwamitin mutum bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ya shawarci dukkan gwamnatocin jihohin da ke da wakilci a kotun da su bi tare da mutunta shawarar da za a cimma kan ƙudurin da gwamnatin jihar Kaduna ta shigar. Sauran jihohin da ke da ra'ayi daban-daban kan batun sun haɗa da Kogi, Zamfara, jihar Niger, Ondo da kuma Ogun. A nan kuma gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya yi barazanar rufe duk wani bankin kasuwanci da ke ƙin karɓar tsohon kuɗi. Hakan ya biyo bayan rahoton haramta kuɗin da wasu bankunan mutane da kuma 'yan kasuwa biyo bayan ƙarewar wa'adin 10 ga watan Fabrairu da Babban Bankin ƙasa ya bayar. Gwamnan ya bayyana haka a ranar Talata lokacin da yake jawabi ga 'yan kasuwa maza da mata a kasuwar Itoku Kampala da ke Abeokuta a wajen yaƙin neman zaɓen ɗan takarar wajen yaƙin neman tazarce na Abiodun, wanda ya yi tir da hukuncin bankuna, ya ce tunda babu sababbin kuɗi dole ne bankuna su ci gaba da karɓar tsoho don sauƙaƙawa al'umma. Ya yi kira ga mutane da su kwantar da hankali, yana ba da tabbacin gwamnatinsa na aiki tuƙuru don shawo kan lamarin. A gefe guda, harkokin kasuwanci sun samu nakasu a ranar Talata biyo bayan zanga-zanga da wasu fusatattun mutane suka yi saboda ƙarancin takardun sabbin 200, 500 da kuma naira 1,000. Sango Ota na jihar Ondo ta jihar Ondo a Ogun a mazauna yankin da suka yi zanga-zanga zuwa bankin amma sun kasa cirar kuɗinsu. An rawaito cewa al'ummar sun fusata ne a lokacin da aka ƙi karɓar tsofaffin kuɗinsu da suka kai domin a ajiye musu. A nan kuma za mu ji cewa a yau Laraba ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman Majalisar Zartarwa ta Tarayya. Buhari ya isa bayan mintuna 40 kamar yadda ya saba, yayin da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya fito fili. Ministoci da suka halarci taron sun haɗa da na lafiya Osagie Ehanire da ministan ayyuka da jin ƙai da tausayin al'umma Sadiya Faruku, ministan ma'adanai Olamilekan Adegbite da ministan ayyuka Chris Ngige. Sauran sun haɗa da suka halarta sun haɗa da ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola, babban lauyan Najeriya Abubakar Malami SAN, ministan zirga-zirgar jiragen ƙasa Mu'azu Sambo da ministan muhalli Muhammad Abdullahi. Sauran sun haɗa da ministocin harkokin mata Paola Thailand, harkokin jin ƙai, ƙaramin ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Festus Keyamo, ministan wutar lantarki Abubakar Aliyu da ministan jirgin sama Hadi Sirika da kuma harkokin 'yan sanda Maigari Dingyadi. Sakataren gwamnatin tarayya SGP Boss Mustapha da shugaban ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Folasade da Yemi Osen sun halarci taron. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @'yanmatashiya. Ko kuma kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. Mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa NEF Hakim Baba Ahmad ya siffanta sauyin fasalin Naira a matsayin babban matakin rushewar jam'iyyar ta APC. Ahmad ya faɗi hakan ne a wani zantawa da ya yi da Channels TV, inda ya ce mambobin NEF ɗin ya ce shugabancin a makonni 2 da suka shuɗe ya yi nasarar tarwatsa ɓangaren tattalin arziki da ƙarancin naira. A cewarsa, matsin rayuwar da dokar ta jawo na ƙarancin shawarwarin jam'iyya mai mulki na ƙasa wanwar a yanki zai faɗaɗa jam'iyyar wanwar a yankin arewacin Najeriya. Ya ƙara da cewa bai dace a ce babban abokin adawar APC ya ɗauki babban matakin rushewar jam'iyya mai mulki ba. Alamu na nuna shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya sauraron kowa, duk da zai iya kawo ƙarshen matsalar ta hanyar barin amfani da sabbi da tsofaffin kuɗin a gaba. Hukumar hana yaɗuwar cututtuka a Najeriya NCDC ta ce ta ƙara yin allurar rigakafi ga mutane da ke fama da cutar amai da gudawa da sauran sassa a jihar Kano da aka fara samun ɓullar cutar. Cutar ta ɓarke a ƙananan hukumomi 16 na jihar, inda aka samu aƙalla mutane 506 da ake zargin sun kamu da cutar. Da yake zantawa da manema labarai a Kano jim kaɗan bayan wata ganawa da ƙungiyar lafiya a jihar, babban darakta na hukumar NCDC Dr. Ifedayo Adepita ya ce an samar da isassun matakin da za a ɗauka domin daƙile yaɗuwar cutar, kuma sun kai 300 daga cikin 1,000 na allurar rigakafi da aka samu a jihar. Ya ce yayin da suke jiran harin ƙarin bawul na 1,000 na allurar, hukumar ta mai da hankali wajen yi wa mutanen da shekarunsu suka wuce wanda ke fama da cutar. Tun da farko a nasa jawabin, ƙwararren likitan cutar na jihar Dr. Abdullahi Kurangan Mata ya ce ɗaya daga cikin mutane 506 da ake zargin sun kamu da cutar, 11 an tabbatar da su a ɗakin gwaje-gwaje, yayin da 214 suka dace daga asibiti. Aƙalla 'yan Najeriya 150 ne a jiya Talata aka dawo da su gida Najeriya daga Yamai na jamhuriyar Nijar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tarbe su a filin jirgin saman Murtala Muhammad International da ke jihar Legas. Hukumar kula da 'yan cirani ta duniya IOM ce ta ɗauki nauyin dawo da 'yan gudun hijirar daga jamhuriyar Nijar.
Coordinator hukumar ta NEMA reshen jihar Lagos, Ibrahim Farinyaro, wanda ya wakilci babban darakta Alhaji Mustapha Ahmad, ya karɓi mutane da suka dawo tare da sauran hukumomin gwamnati. Waɗanda aka dawo da su sun haɗa da manyan maza 98, yara maza 11 da jarirai maza biyu, yayin da akwai manyan mata 24, yara mata 13 da jarirai mata biyu. Sauran hukumomin da suka shiga aikin sun haɗa da hukumar kula da shige da fice ta ƙasa NIS, NAPTIP da FAAN FAN, sannan da kuma 'yan sandan tsaron Najeriya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amina Muhammad Rasuwa nake cewa mu kasance lafiya.